أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Laraba 5 ko 6 ga watan Ramalana. 5 ne ko 6? Dama idan abu ya fara nisa dole a fara taraddadi ko rikicewa. 6 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuli, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2012. Kafin mu ci gaba, wani ya ce assalamu alaikum, wani bawan Allah ya kawo turamin atamfa guda huɗu da material yadi guda biyu na hijabi a bawa marayu. Allah ya saka masa da alheri. Ya kamata kuma a fara kawowa har da kuɗin ɗinki kamar yadda aka saba. Masu kawo yadi suna kawowa, masu kawo kuɗin ɗinki suna kawowa. Domin yanzu marran da ake ciki, wani in aka ba shi yadi ba taimaka masa da abin da zai kuɗin da zai ɗinka yadin ba, to ƙarshe ajiye yadin zai yi, ko idan duniya ta buga shi ma ya ɗauki yadin ya je ya sayar, namiji ne ko mace. Saboda haka wanda suka saba taimakawa da ainihin kuɗaɗen ɗinki, muna fata za su ci gaba da wannan aiki ko za su fara wannan aikin. Allah ta'ala ya saka da alheri. Idan ba manta ba, muna nan cikin Suratul Araf, kuma a darasinmu na baya mun karanta kissa ta Annabi Nuh alaihi salam, daga cikin kissoshi guda biyar wanda Allah ta'ala ya jero su a cikin wannan sura a taƙaice a taƙaice a taƙaice. Amma da aka je na biyar sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗaɗa, sai ya ambaci ɓangarori daban-daban, shine kisan Annabi Musa alaihi salam. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga aya ta 65. A jiya mun karanta aya ta 64, ayan da Allah ya ce fakazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Allah ta'ala ya ce ya halakar da kafiran da suka kafirce ne da Annabi No, saboda sun kasance mutane ne ɗimautattu, ba su da basira, ba su aikata abin da zai amfane su ba. Ay amin, mutane ne ɗimautattu anil haqqi, gabarin gaskiya. Jam'u amin, yuqalu amin idza kana a'mal basira ghairu arif bi umurihi. Duk mutumin da bai gane al'amuransa ba, bai san me ya dace ya aikata ba, to wannan ana kiransa ɗimautacce wanda basiransa ta shafe. Kuma manyan waɗanda basirorinsu ta shafe su ne waɗanda ba su yi aiki da gaskiya ba, ba su kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa a'ma ay fil basar, amma idan ka ji an ce a'ma ba amin ba, Wato ana nufin wanda baya gani. To wannan kuma ya danganta daga ciwo ko kuma kaddara wanda Allah ya ɗora masa. Allah ya samu dace. Wal fitra, ɗabi'a ta ɗan adam, idza fasadat, idan ta lalace, to la tufakkiru wala tatadabbar. Za a wayi gari wannan ɗan adam ɗin baya tunani, baya lura da abin da ke zuwa ya je ya dawo. Amma kaga ɗan adam da Allah ya yake asalinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ɗan adam ne mutum mai hankali da basira. Duk abin da yake da amfani zai iya ganewa, ko ba kawo masa littafi ba. Abin da baya da amfani zai iya ganewa, ko da ba turo masa wani manzo ko annabi ba. Shi yasa Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ita ce fitrar Allah, bi ma'ana tsari na Allah, allati fatara an-nasa alaiha, wanda ya halicci mutane akai. Shine duk mutumin da ya tashi yana da hankali, ya san abin da ya kamata, ya san abin da bai kamata ba. Kuma idan ka ƙyale shi zai bauta wa Allah shi kadai, domin shi ya cancanta a bauta masa. Ta waɗansu hanyoyi zai gane cewa Allah mai iko ne, Allah mai gani ne, Allah mai sarrafa abin da ya ga dama ne, ta hanyar ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Bi ma'ana ta hanyoyin da zai gane kenan. Zai ga ga sama, wa ya halicci sama, wa ya taba zuwa ya buga ƙirji ya ce shi ya halicci sama? Babu. Ga ƙasa da yake kai, waye ya taba buga kirjinsa ya ce shi ya halicci ƙasa? Babu. Akwai manya-manyan ayoyin da idan ya lura da hankalinsa zai gane cewa lalle akwai mahalicci wanda yake shi kaɗai ya cancanta bauta masa. Ina ba ta an gane. Saboda haka shi yasa Allah ya ce fatratallahi allati fataran ko fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan shine tsarin halittan Allah wanda ya tsara mutane akai. Sai ya ce la tabdila li khalqillah, bi ma'ana la tubaddilu khalqallah. Aka ce a nan ana canza shi ya zama filul am, bi ma'ana kar ku canza halittan Allah. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi abu, to haka za a yi ƙoƙari a kiyaye shi, sannan ya kasance an bi wannan tsari ba tare da an canza ba. Duk wanda ya canza ya kawo bid'a, ya kirkiro wani al'amari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba. La tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim. Wannan shine addini tsayayye. Allah ta'ala ya ce ku yi ƙoƙari ku kiyaye zalika ad-dinul Qayyim walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ni kuma na koma cikin wata sura daban, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Dama asali ya zo ne cikin hadisin da manzon Allah ya ambata, ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntiju al-bahima bahimatan jam'a'a hal tajiduna minha min jada'a iqra'u in shi'tum fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Saboda haka hadisi ne ya haɗu da aya, domin saboda aya tana ƙarin bayanin hadisi, hadisi yana ƙarin bayanin aya. Wallahu alamu. Wal fitra, wannan fitra da muka yi bayani a kanta, idza fasadat, idan ta lalace, la tufakkiru wala tatadabbar, zaka samu mutum baya tunani kuma baya lura. Falam yu'minu bir rasul, irin waɗannan mutane ba sa imani da manzon Allah. Duk wani manzon da aka turo musu ba za su yi imani da shi ba, saboda me? Saboda fitiran su ta riga ta lalace. Ai ga mutumin da ya fara shaye-shaye ne, da farko ya fara shan taba, sannan da abin ya yi tsanani kuma sai ya koma shan waiwai, daga nan kuma sai ya haɗa da ƙwaya, sannan da ya ci gaba kuma hankali ya fara fita, sai ya fara tara kwata yana sha, sannan sai ya ji kaman fetur, sannan sai ya sha, sai ya sayo solution ɗin da ko shalikin ɗin da ake fati da shi sai ya sha. To kaga a ƙarshe wata rana idan ka gan shi yana tafiya, tafiyansa kawai zaka gani ka ce kai, lalle wannan ya riga ya fita daga cikin fitaransa, duk abin da yake baya cikin hankalinsa. Kuma irin wannan daman yin musu magani yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske. Mutumin da ya nesa cikin wannan, sai dai kawai a lallaba a tafi da shi haka. In ya haɗu da masu mugunta irinsa ko kuma waɗansu fetsararru irinsa, su kashe shi ma gaba ɗaya, kowa ya huta. Allah ya sauwake. Wannan shine misali na fitra, yadda take canzawa, take lalatar da mutum ya kasance baya da tunani ko kankani. To a wannan zamani kuma an samu wata fitira ita ma sabuwa wanda take bata da kyau. Mutum ne wanda yake talaka ko yana cikin 'ya'yan talakawa ko matalauci ne, wanda za a zo a yi maganan takara, shi kenan sai ga ya fito yana ce ku zaɓe ni.
Yana bi gidajenku, ko keken hawa babansa baya da shi, balle shi karan kansa. Zai zo ya bi mutane gidajensu da wuraren zamansu yana neman a zaɓe shi. Shikenan mutane su tausaya masa su zaɓe shi. Shikenan yana shiga birni ya fara samun kuɗi mai yawa, sai ya fara tarawa ya ki taimakon ‘yan uwansa talakawa da danginsa. Yana tarawa, yana tarawa. Duk lokacin da aka ba da kuɗi aka ce a yi aiki wa talakawan garinsu, to zai danne wannan kuɗi ba zai kawo ba. Yana ƙoƙarin tarawa, ran da aka wayi gari ya bunƙasa, ya tara dukiya mai yawa. Duk lokacin da aka fitar da mota mai tsada shi zai saya, fili wanda ya gagari kowa shi zai saya, kamfanin wani tsohon ɓarawo a Najeriya idan ya fitar yana talle, ƙwarai kuwa shi zai saya. Sa'annan bayan ya zo ya tara waɗannan, ya canza abokai, ya canza iyaye, ya canza ainihin jama'a. Idan ka gan shi sai ka ga ainihin halittarsa ta riga ta canza. Shine fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Domin saboda duk wanda ya san shi, idan ya je ya dan zauna da shi na wani lokaci, ba mamaki ma in ya ga dan uwansa ba kauye a da, sai ce me ya kawo ka? Ni kar ku dame ni, ayyuka sun mun yawa, bayan da lokacin zuwa, ya kamata ku samu wane, duk damuwanku ku faɗa masa. Alhali fa da za a koma tarihin baya, ba mamaki a samu wannan mutumin da ya zo neman taimako ko alfarma a wajensa, a can baya ya taɓa taimaka ma wannan mutumin da ya samu mulki a yau. Amma sai ya wulaƙanta shi, ya kore shi, saboda ya canza kowa. To kaga wannan ma canjin fitara ce. Idan abokansa ko ƴan uwansa suka je suka dawo, sai ka ji suna ce kai subhanallahi, wane ya canza, lokaci guda ya canza. Me ya canzar da shi? Mulkin duniya. Me ya canzar da shi? Ainihin rashin gaskiya. Shine wanda Allah ke cewa la tabdila li khalqillah. Saboda haka duk abin da yake bai dace ba, to duk wani mutum mai hankali ya sani. Duk abin da ya dace, duk wani mutum mai hankali da tunani ya sani. Allah ya kare mu. Fa waqa alaihim aqibatu adamil istimta, wato istima. Saboda haka waɗannan mutane da yake ba su da basira, sun ki biyayya ga annabinsu, to sai sakamakon rashin amsa kiran annabi sai ya same su, shine na azaban Allah. Allah ta'ala ya halakar da su. Ilal inzar. Na'am, sai Allah ya ce wa ila adin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
To sai kissa ta biyu bayan wancan kissa ta farko. Allah ta'ala ya ce wa ila adin wa arsalna ila adin, mun aika zuwa ga adawa. Waɗannan adawa an ce wata kabila ce ta Larabawa wanda suka zauna a ƙasan Yemen, a ƙasan Ahqaf, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Wato ka karanta musu labarin ɗan uwan adawa, shine annabi Hud, lokacin da ya gargaɗi wa mutanensa, mutanen Ahqaf. Ahqaf wato wani gari ne da ke ƙasan Yemen, an ce tsakanin ko Hadar Maut da ina ne, wallahu alamu. Tunda a yanzu idan mutum ya je wajen ba zai ce ga ainihin garin ba, saboda zamani yayi tsawo, sun wuce tuntunin da dadewa. Amma ana karanta labarin su saboda ya zamo darasi ga wanda suke baya. Wa arsalna ila adin al-ula, mun aika zuwa ga adawan farko, akahum huda, dan uwansu annabi Hud, bi nafsi risala, da ainihin irin sako wanda aka aiki annabi Nuhu da shi zuwa ga mutanensa. Qala Hud, lokacin da annabi Hud ya je wajen su sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullaha wahda, ku bauta wa Allah shi kadai, ma lakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Afala tattaqun, ya ku mutane na, kin me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Takafuna, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani da shi ba, ku kiyaye dokokinsa, ku bi umarninsa, ku hannu ga barin abin da ya hana ku? To wannan shine shimfiɗa ta farko da annabi Hudu ya yi wa mutanensa. Sai suka ce me?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من
Al-mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai manyan mutane daga cikin waɗanda suka kafirce daga cikin mutanensa suka ce, inna lanaraka fi safaha, lalle mu ɗin nan muna ganin ka a cikin wauta. Safaha a nan jihala, wauta. Su kuma waɗancan mutanen annabi Nuhu suka ce mu muna ganin ka a cikin me? Dalala, kana cikin bata. Saboda haka akwai bambanci tsakanin dalala da safaha. Amma wasu malamai sun ce fassaran duk ɗaya ne, sai dai kawai lahaja wajen iya magana. Don ka san mutane za ka samu waɗanda suka iya magana, kowa da irin yadda yake magana. Wani idan ya zo zai yi roƙo misali, zai ce don Allah a taimaka mana da abu kaza saboda dalilin kaza da kaza da kaza. Wani kuma in ya tashi roƙo zai ce don Allah ba mu abu kaza mana saboda kaza da kaza da kaza. Ai kaga akwai bambanci tsakanin na farko da na biyu. Na farko ya ce don Allah a taimaka mana da abu kaza, wancan kuma ya ce don Allah ba mu kaza mana. Akwai bambanci. Mai yiwa idan ta wajen kyakkyawan ɗabi'a ce sai a ɗauki maganan mutum na farko, shine wanda idan ya tambaya sai a ɗauka a bashi, ko da kuwa ƙarya yake yi. Saboda me? Saboda yana da ladabi, ya iya kwantar da murya, wato ya iya biyayya. Amma ɗayan, da Allah ba mu abu kaza da kaza kaza, sai ya duba ga a'a, to wannan idan abokina ne ma ya faɗa mun haka, to ai ni na fi shi da abu kaza da abu kaza, ya zai mun wannan magana? Idan kuma wani yayana ne, da bai dace ya mun wannan magana ba, tunda har ina da ke za a nema a wajena, ya kamata shi ma ya lankwasar da kansa. Tunda idan ka ji mutum ya ce da Allah kawo kaza da kaza da kaza, ko dai sa'anka ne, ko dai abokinka ne, ko wani wanda yake sama da kai, ko da iyaye ne ma zai wahala su haka, sai dai irin yayi ko wani abu makamancin wannan. To wannan shine ɗabi'ar magana. Ɗabi'ar magana sai dai ya danganta daga ainihin mutane, amma asali ana koyar da ɗabi'ar magana don a zauna da mutane lafiya. Yanzu yadda zan yi magana wa mahaifina ba haka zan yi magana wa yayana ba, ba haka zan yi magana wa abokina ba, ba haka zan yi magana wa almajirina ba, ba haka zan yi magana wa ainihin malamina ba. Mai yiwa a ce yadda zan yi magana wa mahaifina da malamina da ainihin sa'o'insu, za a iya ce wato matsayin maganan iri ɗaya ne. Amma yadda zan yi magana wa abokina, mai yiwa zan iya buga wuya a waya sai in kira shi da wani suna, duk da kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ainihin bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman. Amma sai ga waɗansu idan suka ɗauki abin nan shikenan sai ya kira shi ya shuki, kana ina ne? Ko da yake shuki, ina ganin shuki ai menene fasarar shuki da Hausa? Ai kalman kafirci ne, sunan wani arne ne. To bugi fa, eh saboda haka idan sunan fasikanci ne mutum sai ya ƙoƙari ya kiyaye. Amma in suna ne irin na wasa ko sunan wato tsokana wanda aka yi da, domin saboda zaka ambata masa don ya tuna da ainihin daɗin, wanda aka ce babu laifi domin saboda hanyar wasa ne. Saboda haka ka shiga tun da kai ka bar mu a ƙauye ko ka bar mu cikin wahala, to ya kamata da Allah ya rinka tunawa da mu kaza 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 kaza. Zaka rinka faɗa masa waɗansu maganganun da wanda wani bai isa ya faɗa masa wannan magana ba, ko kuma sa'ansa ko abokin wasansa sai faɗa masa maganan da wani bai isa ya faɗa masa ba. Shi yasa aka ce mutum mai hankali ko mai wayo ta hanyar waɗannan mutane yake ɗaukan darasi ya gyara ta ɓangaren waɗannan mutane. To akwai lokacin da mai yiwa malamin ka za a faɗa masa abu ba zai faɗa maka ba, ko mahaifinka za a faɗa masa abu ba zai faɗa maka ba, ko mahaifiyarka za a faɗa mata abu na gyara ba za ta faɗa maka ba, musamman ma mahaifi da mahaifiya, ko ainihin kaka da kakanya, wanda za a iya faɗa musu abu ba za su yi maka gyara ba. Amma abokin wasanka, amma sa'anka, amma ainihin abokinka, ko kuma wani wanda kuke tsara guda, to zai iya faɗa maka ko da ta hanyar ba'a ne da wasa, to zai faɗa maka abin da yake ba daidai ba sai ka ɗauka ka gyara. To amma duk lokacin da aka zo aka ce ga annabi, ga annabi a cikin mutane, to dole a yi taka tsantsan wajen lafuzzan da ake furtawa. Dalilin da yasa Allah ta'ala ya ta gargaɗi wa mutane kenan dangane da yadda suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa idan ka zo zaka iya kiran sunansa, amma aka ce in dai annabi ne ko manzo to ba za ka kwala masa kira ka kira sunansa kai tsaye ba, sai dai ka ce ya Rasulallah ko kuma ya nabiyallah. Amma ka zo ka ce ya Muhammad ko Muhammad ko kai Muhammad, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka aka hana su su yi irin wannan kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wani lokaci idan suka zo gidan mutum ba same shi ba, to maimakon a je ƙofar gida ana ƙoƙarin kiransa ko ana jiransa, shikenan sai a kewaye gidansa idan suna da yawa. Wannan yana kwala kira ta can, wancan yana kwala kira ta can, kamar yadda waɗansu ƙauyawa suka zo suka yi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun zo da rana, manzo Allah ya riga ya shiga. Sai suka ce to shikenan, yadda za mu yi tunda muna da yawa, wannan ya je bayan wancan ɗaki, wancan ya je bayan wancan ɗaki, wancan ya je bayan wancan ɗaki. Kaga su ma suna da hikima irin nasu, amma a ƙarshe Allah ya ce hikiman ba ta da kyau, bai dace su yi abin da suka yi ba. To kowa da ya je ya tsaya a bayan kowane ɗaki, kaga duk yadda aka yi, in dai yana cikin ɗakunan nan, to kiran da aka yi masa zai je. Suka yi ta kiransa ta bayan gida, aka ce a innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Aka ce abin da suka yi ba daidai ba ne, amma Allah ta'ala ya gafarta musu, kada su sake. To kaga wannan idan ka zo wajen abokin wasan ka ne ko wane ne, ka zo kai ta kwala masa kira, kai abin da yake ba abin nan ba, wannan abokin wasan ka ne. Amma in dai annabi ne ko kuma manzo ne, to ko abokin wasan ka ne ko sa'an ka ne, to akwai girmamawa da martaba ta musamman wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki. Mutanen annabi Nuh suka ce wa annabi Nuh suna ganin saki yana cikin bata. Abinda suka faɗa kenan. Abinda ake nufi da bata shine ga abinda aka saba bi, amma shi kuma ya kamo wata hanya yana ganin ita tafi dacewa, alhali bai sani ba ya shiga cikin bata. Waɗannan mutanen annabi Hud, Adawa kenan, su kuma suka ce mu ɗin nan muna ganin ka inna wauta shine mutum kwata kwata fa bai da hankali. Duk yadda kai ka dawo da shi kan hanya ko ba zai dawo kan hanya ba sai ka gyara masa kwakwalwansa. Shi yasa malamai suka ce wannan magana da suka faɗa ta fi muni akan maganan baya. Wa inna, lalle mu ɗin nan, lanaraka, ko inna lanaraka fi safaha, lalle mu muna ganin ka cikin bata, jihala, wato mummunan jahilci, sai an gyara kwakwalwanka kafin ka gane hanya madaidaiciya. Wa inna lanazunnuka min alkazibin, kuma lalle mu ɗin nan muna tsammanin kai kana daga cikin makaryata, ƙarya kake yi wa Allah cewa ya aiko ka a matsayin manzo, kai ba manzo ba ne, tunda ma muna ganin hankalinka gashi ga yadda yake, wato kana nan galagala ko kuma gagau gagau. Saboda haka yaushe za mu yadda da kai cewa ka zo da sako daga wajen Allah? Suka ce ba za su yadda ba. Saboda haka maganan su tafi muni ƙwarai da gaske. Akwai dalilin da yasa suka faɗi wannan magana, saboda Allah ya ba su ƙarfi. Dama haka ne, mutumin da yake da ƙarfi yake da iko, idan ka kwatanta shi da mutumin da idan aka tsokane shi zai mai da martani, baya da ƙarfi baya da iko, da bambanci. Mutumin da yake da iko zai yi maka maganan gatsau, kai tsaye zai yanko, ƙarshe ma ba mamaki ya yi fito na fito da Allah, saboda yana ganin yana da ƙarfi yana da kuɗi. Amma wanda baya da ƙarfi in ya hangi nan ya hangi nan, ka taɓa shi sai in ka sake taɓa ni, in ka sake taɓa ni, sai dai ya tsaya a barazana haka. In kuma ka sake taɓa shi, ka sake taɓa shi, zai ce kai, amma Allah ya isa. Allah ƙarshe abin da zai faɗa kenan. Amma mutumin da yake da iko zai ainihin faɗa maka magana ne wanda daga fitowanta ma kawai zaka ji ta gatsau, kamar tsumburen noma, kamar yadda Hausawa suke faɗi, wato gatsau. Saboda me? Saboda yana tunanin ikonsa da ainihin ƙarfi wanda yake da ita, wato wanda yake da su zai iya taka kowa. To shi yasa saboda waɗannan mutane su suna ganin Allah ya ba su ƙarfi ya ba su tsawo, domin an ce Adawa, kamar yadda malaman tafsiri suka yi ta maganganu, an ce dogo daga cikinsu shine mai zira'i 100. Shi yasa malaman da suke buga misali suke ce Adawa sun kai bishiyan ganji ko manya-manyan kuka. An san ganji ko? Ganji ko gamji kamar yadda wasu suke faɗa, amma ganji shine asali. Bishiyan ganji wanda za ga tana da tsawo kuma tana da girma, amma bishiyan kuka kusan tafi gwaɓe, sai dai wani lokaci bata kai bishiyan ganji tsawo ba. To da tsawonsu da kaurinsu kamar wannan ne. To ko yanzu kai da kake ganin mutanen Turkiyya ko kake ganin ainihin mutanen Chadi da Kamaru, wani lokaci idan ka gan sai ka daga kai kana jin tsoron mutum, kada ya kasance hanya da kai da shi ta haɗa ku ko biyanku, don baka san ƙarshe me zai faru ba. Yaza duk mutumin da kaga yana hankalin mutane a wajen ɗawafi ko wajen sa'ayya aikin haji, idan ya duba ya ga irin waɗannan tika-tikan mutanen nan ne, wallahi sai ga ya natsu. Saboda ba mamaki sai ka hankalin mutum in ka wuce in ya kamo nan ɗinka ya riƙe, ba mamaki ya ɗaga ka sai kai ta wutsul-wutsul, kai kalan ka kana tsaye kamar dai mutum ne ya riƙe kifi a hannunsa. Allah ya kyauta. To ko a zamanin yanzu ma ga irin mutanen da muke gani wanda muke tare da su, balle a wancan zamani na da, tunda daman duniya kullum ana baya-baya ne, ai kamar shekaru ne.
Da sai ka ga mutumin da ya shekara 130 ko 140 ko 150, amma yanzu kafin ka samu mai shekara 140 ko 150 yana da wahala. Wanda ya kai shekara 90 ko 100 ko 100 da wani abu, sai ka samu a rikice yake, ko ma baya rikice, yana cikin hankalinsa, to akwai abubuwa da dama da ba zai iya tabuka su ba. Wani abin sai ya tambaya, wani abin ya yi shiririta irin na yara. Yaron da ya fara wayo ma ba zai yi shiririta irin nasa ba. Saboda me? Saboda kullum ana ta raguwa, ana ta raguwa wajen shekaru, da wajen ainihin basira, da wajen ilimi, da wajen ƙarfi, da sauran waɗansu abubuwa makamantan wannan. Sai dai wajen wayewa ne kullum ake ci gaba, sai dai kuma ci gaban da ake samu wajen wayewa, wannan kuma shi yake daɗa halakar da mutane da yawa, domin jahannama ta samu abinci mai yawa. Daman sakamakon kenan. Kowane abu da ka gani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi a duniya ko yake yin sa a nan duniya, to lalle akwai mawarwaransa a ƙarshe. Shi yasa aka ce kowane abu ka yi taka tsantsan domin ka yi ƙoƙari ka faɗa hanyar da ta dace, ba wai hanyar da bata dace ba. Saboda haka Adawa manya-manyan mutane ne, kamar yadda aka ce sun kai zira'i 100, waɗansu ma suka ce wai gajerun da ke cikinsu ba su wuce zira'i 60 ko kuma 50 ba. To zira'i 60 ko 50 daga nan inda nake zaune zuwa ina kenan? Eh? Ina magina ne waɗanda suke zana ƙasa, ai su za su iya faɗa. In aka ce zira'i 1, kafa nawa ne a cikin zira'i 1? Kafa nawa ne a cikin zira'i 1?
Ya danganta ga mai hannu.
Ok, to kamar ni, tunda ni dogo ne. To kamar naka kafa nawa ne? Da yiwa kafa 2, ba zai wuce kafa 2 ba ko? To a ce 2 ko 2 da rabi hakan nan. To kaga 2 ko 2 da rabi, mu bar shi a matsayin kamar 2 haka. To sai ka yi lissafin 2 sau 50, zai baka wajen kafa 100 kenan. To mutum mai tsawon kafa 100 ai ba ƙaramin mutum ba ne. Wallahu alamu. Yana iya yiwa waɗannan bayanan da malamai suka yi sun kwatanta ne, domin saboda me? Saboda hakika tabbas cewa Adawa tsarin halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu ya wuce hankali, musamman mu da muke a wannan zamani. Sai dai idan ka kwatanta da waɗansu abubuwan mamaki, to wannan ba zai sa ka yi musunsa ko kuma ka karyata ba. Lallai hakika Allah ta'ala ya ba su jiki kuma ya ba su ƙarfi, shi yasa suke mai da martani wanda yake babu daɗi, kamar yadda suka faɗa a nan. Qala ya qaumi.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, sai annabinsu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safaha, babu wauta tare da ni, hankali na bai taɓu ba. Kun ga yana mayar musu da martani a hankali, ya ce hankali na bai taɓu ba. Daman wannan dole ne, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Dole idan za ka yi kira zuwa ga hanyar Allah, to dole ka yi hikima da wa'azi mai kyau, kuma dole ka yi haƙuri. Wasbir ala ma asab inna zalika min azmi al umur. Ka yi haƙuri bisa dukkan abin da zai same ka na baƙaƙen maganganu ko baƙaƙen ayyuka. Wannan yana daga cikin abubuwa masu tsauri wanda in ba mutum ya danne zuciyarsa ba, ba zai iya ba. Shi yasa aka ce mu yi koyi da annabawan Allah da manzannin Allah. Gashi sun faɗa masa bakar magana, sun ce yana da wauta, sannan kuma sun ce makaryaci ne, ya yi ƙarya wa Allah. Sai ya ce a'a, ya ku mutane na, laysa bi safaha, babu ainihin wauta tare da ni, hankali na bai tabu ba, walakin ni, sai dai ni da kuke gani, rasulun min rabbil alamin, tabbas ni ɗin nan manzo ne daga ubangijin halittu, shi ya aiko ni. Ni ba makaryaci ba ne, ba ƙarya nake muku ba. Kaga nan maimakon ya ce kai tsaye ni ba makaryaci ba ne, sai ya ce tabbas ni ɗin nan manzo ne daga wajen Allah ubangijin halittu, don kar ya kasance suna ta sa'insa. Almuhim abin da ake so shine su gane ainihin gaskiya. Akwai mutumin da kafin ya gane gaskiya zai rinka zagin ka, zai aibanta ka, zai cutar da kai, amma daga baya kuma in ya gane gaskiya sai a wayi gari ba wanda yake ƙauna kaman ka, ba wanda yake karewa kaman ka, ba wanda yake martabawa kaman ka. Wannan idan ka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya faru gare shi kenan. Akwai manya-manyan mutane a cikin birnin Makka wanda idan suka ji an ambaci sunansa sai su ji bakin ciki ya kama su. Amma daga baya da suka zo suka karɓi addini, sai suka wayi gari su ne kan gaba-gaba wajen kare addini. Misali Umar ɗan Khattab, Umar dan Khattab yana daga cikin wanda ba sa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wancan lokaci. To amma kuma kwatsam da Allah ta'ala ya kaddara shiriyansa, sai manzon Allah ya addu'a ya ce, ya Allah, tsakanin umarai ɗin nan guda biyu, ya Allah ka shiryar da wanda ka fi ƙauna a cikinsu. Daman ko Umar ɗan Khattab ko kuma Abu Jahal. Ashe wanda Allah ya fi ƙauna shine Umar ɗan Khattab. Saboda haka da ya zo ya haɗu da wani ɗan uwansa ko abokinsa, sai ya ce, a'a, kai an bani labari addinin nan da aka kawo sabo, ka shiga cikin addinin nan. Wannan addini sabo yaya za ka yi ka shiga, ka bar addinin iyayenka da kakanninka? Sai ce, to ni ne za ka zo kana mun faɗa, kana mun barazana, baka fara daga gida ba? Alhali ga kanwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ta karɓi sabon addini, mijinta ma ya karɓi sabon addini, kuma a cikin gidansu suke addini, baka fara musu wa'azi da ainihin gargaɗi ba, ni ne za ka tare ni a hanya ka fara mun wa'azi da gargaɗi don na karɓi sabon addini? Kaga sai ya yi masa wayo, sai ya juyar da tunaninsa ya ce, a wato yar uwata wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka kawai sai ya zarce gidan. Da ya je kuwa sai ya je a daidai, sai ya samu suna karatu. Da suka ji muryansa, daga jin muryansa, saboda rai ya ɓaci yana ta maganganu, da suka ji muryansa daga nesa kawai sai suka ɓoye ainihin malamin su, shi ma mijin ya ɓuya. Ya shigo, ina mijinki? An ce kun karɓi sabon addini, kun yi kaza. Ta ce wannan labarin da aka faɗa maka ba daidai ba ne, saboda a wancan lokaci an ce musu su ɓoye addini. Manzo Allah ma da yayi da'awa sai da ya shekara 3 yana yin da'awa a ɓoye, kafin daga baya aka ce masa ya fito fili. Saboda haka wato akwai hikima cikin wannan tsari. A wancan lokaci idan mutum ya karɓi la ilaha illallah, ko da bai sallah ya azumi ba, idan ajalinsa ya cika, dan gidan aljanna ne, tunda ana takure a lokacin. Akwai hukunce-hukunce da dama wanda ba tabbatar da su ba. Abinda ake so a tabbatar shine wannan shirka a kawar da ita, bautan gunki a kawar da shi, ya kasance ana bautan Allah ke kadai. Shine da ya matsa mata ina mijin, ƙarshe mijin aka fito da shi, shine ya kama kirɓa mijin yana dukansa. To amma kaga a nan da ya kamata sai ya tunani, wa ya kamata ya kirɓa, wa ya kamata ya daka? Yar uwarsa, ba mijin ba. To wani lokaci ana iya samun haka, kana zaune kai kana daga cikin auliya umur, manya kenan, yar uwarka ta kawo ƙara wajen ka, mijinta ya mata kaza da kaza da kaza, kai kuma baka yi bincike ba, yana zuwa kawai sai ya ce a'a ba haka ba ne, kawai da ka duba kaga kare na ki, sai ka kwashe shi da mari. To kaga ko da kai ka ba da auren, in ka kwashe shi da mari ba bisa tsari ba, wallahi da gwamnati ne irin ta Umar dan Khattab za a sa ya rama marin sai kwashe ka da mari kai ma. To kaga ai babu daɗi, ka ba shi aure, ka zo ka yi masa rashin mutunci, an zo an ce shi ma ya maka rashin mutunci, sai kuma ka samu tsatsaura wanda ba zai yafe ba, da ya dube ka sai ya kwashe ka da mari daidai yadda yake, za ka manta da ranar da ka kulla auren ma a tsakaninsu. Allah ya kyauta. To shi yasa kowane abu ake son abin ƙididdiga. To da ya zo a nan kawai sai ya kama kirɓan mijin har ya yi masa ainihin jini. Ita kuma matan da ta gani sai ranta ya ɓaci, saboda ya za a yi ya zo ana duka mijinta. Saboda haka shine ta kama shi ta fincike shi, shi kuma saboda tsaban tsoronsa da ake ji mata ba su taɓa shi. Sun kun san Umar radiyallahu an, maza ma tsoronsa suke ji balle mata. Yasa matansa wato a cikin gida, ko matansa da suke cikin gida laushi suka yi sai da suka je Madina tukuna. Da suka je Madina, lokacin da matansa ta ji labarin annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, wato bayin Allah mata kada ku hana su zuwa masallatai idan za su je. Yasa idan mace tana zaune a gida, tunda an ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, idan mace za ta fita sai bisa lalura. To matan sahabbai suna zama ne cikin gidajensu, ba sa fita, suna yin abin da suka ga dama kamar yadda matan yanzu suke yi. Idan za su fita sukan nemi izini, amma manzo Allah ya ce
Yunabba'ul insan.
To shine abin ya bashi mamaki, gashi hadisin shi bai san hadisin ba, sannan kuma da mata ba su jayayya da shi, yanzu sun fara jayayya da shi. Shine ya fito ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake masa bayani. Manzo Allah ya ce dai ka yi taka tsantsan, domin kaga duk yadda mutum zai zo yana barazana a waje, to ya kamata a ce tsakaninsa da matansa akwai ainihin mu'amala mai kyau. Mutane za su zo suna jin tsoronka don kar ka taka su, suna girmama ka, suna yallabai, suna rankai daɗe. Amma mai yiwuwa idan ka shiga ainihin cikin gidan kana da gemu, sai matanka ta rinka kama gemun ka tana ja.
Kaga ita za ta yi haka, tana jiya tana ce amma gemun nan bari in shafa masa mai, ya kamata ya shafa masa mai. In kuma baka da gemu sai ta rinka shafawa ta ce wallahi ina ji kaman kumbure ne wajen. Misali, don kun san mutumin da yake askewa in aka taba wajen sai ka ji wani gurza gurza haka. To Allah ya kyauta. Saboda haka anyway, lokacin da ya zo yana dukan wannan miji nata kuma ya yi masa ainihin jina-jina, shi ne ta zo ta tare shi, ta tunkule shi, ta ce ya za ka yi wannan? To mun shiga sabon addini, duk abin da za ka yi kai. To amma sai Allah ya taimake shi sai ya ajiyan zuciya. Idan da hali ne irin na Umar sai dai ya ɗauko takobi ya fille kanta. Eh, tun da wancan namiji ya dake shi bai tanka ba, mace kuma ta zo har ta tunkule shi tana abun nan, sai dai ya ɗauki takobi a abun nan. Don su ainihin wa mudajjajin kari hal kuma tunizalahu la mum'inun harban wala mustaslamin fataraktuhu jazara sibai yanashnahu yaqdimna husna bananihi wal mi'sami. Saboda su jarumawa ba sa fada da mata, ba sa fada da mata, sai dai ya fille ta kawai ya wuce abinsa. To amma sai ya ajiyan zuciya, maimakon ya hankoro ko kuma ya taso, sai ajiyan zuciya. Sai ya ce to ina so in tambaye ku yaya addinin nan yake, kuma bayani. Shine aka yi masa bayani. Ya ce to ina annabin yake, ni ina son karɓi addinin daga tushe. To ai kaga an samu ci gaba. Shine ya kama hanya ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya kalmar shahada a wajen manzon Allah. Kaga wannan ya gwada cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nufinsa da alheri, kuma shine mafi alheri daga cikin umaran nan guda biyu. Don Abu Jahal cikin kafirci aka kashe shi, ya kasance ya halaka, dan wuta ne. Amma kaga Umar dan Khattab sai ya samu wannan sassauci da ya karɓi addinin Allah shikenan. Wata rana ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce duk duniyan nan banda ainihin ni kaina da iyaye na ba wanda nake so kaman ka. Manzo Allah ya ce da sauranka. Bayan an kwana biyu ya dawo ya ce ya Rasulullah, lalle yanzu duk duniyan nan ba wanda nake ƙauna kaman ka. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, to yanzu ne imanin ka ya zamo haɗaɗɗe. Kaga da yana adawa da addinin, duk wanda ya samu girbe shi yake yi, amma yanzu kuma ya karɓi addinin. Ai kaman Hindu ne matan Abu Sufyan, lokacin da aka yi yaƙin Badar, saboda an kakkashe ainihin manya-manyan su da yawa, ciki har da ƴan uwanta, an kashe mahaifinta, an kashe ƴan uwanta. Ta ce to yaƙi na gaba za ta halatta, kuma in an ci nasara sai ta yi mummunan wulakanci wa musulmi. Kuma aka zo yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira, a kakkashe musulmi masu yawa, mafiya yawan su mutanen Madina, don an kashe mutum Madina wajen 50 da wani abu. Saboda haka bayan musulmi masu tserewa sun tsere, ko da yake Allah ya gafarta musu daga baya, wanda kuma ba su dawo ba, Allah ta'ala ya ce daman munafikai ne, wanda suka tsere gaba ɗaya kenan ba su juyo ba. Wasu musulmi suka je suka fake a inda manzon Allah yake, suka buya. Da kafirai suka zo filin yaƙi suka duddubi gawawakin musulmi, sai ita wannan Hindu ta kira, aka zo aka ɓarka cikin Hamza, aka ɓarka ƙirjinsa, aka yanke kunnensa, aka yanke hancinsa. Ta ce da kunne da hanci za ta je ta yi abin wuya. Sannan ta ɗauki ainihin hantarsa ta tauna, saboda tana son ta haɗiye, sai ta gagara haɗiyewa. Saboda in ta haɗiye to za ta manta da baƙin cikin an kashe mahaifinta, an kashe ‘yan uwanta. Kuma wanda ya kashe shi ne Hamza. Saboda haka da ta gagara haɗewa sai ta tofar, amma ta ɗauki kunnen da aka yanke da hancin da aka yanke, ta ce za ta je ta yi abin wuya. Saboda me? Saboda idan tana tunawa, wato tana gani wanda ya kashe waɗancan ‘yan uwanta shi ma ga abin da aka masa, to za ta samu relief. Bayan sun yi wannan sun kama hanya sun tafi. Manzo Allah da ya zo ya ga baffansa abin da aka masa, ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, da sauran abin da aka yi wa ‘yan uwa musulmi da yawa, manzo Allah ransa ya ɓaci. Shi yasa da Nana Safiya ta zo tana son ta ga Hamza, sai aka ce a'a, a tare ta kada ta zo wajen, saboda Hamza dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma Safiya goggo take ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa ɗanta ya je ya tare ta. Shine da ya je ya tare ta, sai ta ce saboda me aka tare ni? Sai ya ce ai saboda abubuwan da ya faru ne. Ta ce ai na ji labari, an faɗa mun an barka cikinsa, an barka kirjinsa, an yanke hancinsa, an yanke kunnensa.
Amma tun da hanyar Allah ne ban damu ba, duk na gan shi hankali na ba zai tashi ba. Sai yasa aka ce akwai darasi a nan, idan mutum ya yi accident wanda yake ya yi kaca-kaca ko kuna ko wani abu da matansa da iyalansa, bai kamata a ɗauko gawan a ce ku zo ku gani ba, don saboda gudun abin da zai biyo baya. Amma sai ga wani lokaci ana cewa ko da ma ya rasu a asibiti a wuce da shi masallaci ko wani fili a je a yi masa sallah, sai a ce a'a, a dawo da shi gidansa sai iyalansa sun gan shi. To nan ba lallai ba ne. Amma in dai ba za su yi kuka ba, ba za su yi hayaniya ba, ba za su yi abin da ake kiransa aulu ba, wato wannan irin kuka na ihu suna daga murya hankali ya tashi, aka ce wannan babu laifi don sun gan shi sun masa addu'a ko ma sun sumbace shi yana gawa, wannan babu laifi. Amma wanda ya yi kaca-kaca ko kuma babu kyan gani, duk wanda ya gani hankalinsa zai tashi, to gaskiya duk wanda hankalinsa zai tashi ba za a bar shi ma ya gan shi ba. To amma ta ce ita ba abin da zai faru, shikenan aka ƙyale ta, ta zo ta ga ainihin dan uwanta, ta yi masa addu'a, ta ce Allah ya gafarta masa, tunda hanyar Allah ne waɗannan abubuwa suka same shi, babu damuwa. To amma daga ba Hindun nan ita ta zo ta karɓi addinin musulunci, mijinta Abu Sufyan ya karɓi kima addinin musulunci da 'ya'yan gidansa. Shine da ta zo tana tambaya wa annabi, za ta yi masa tambaya sai ta yi shimfiɗa, ta ce ya Rasulallah, da kafin wannan lokaci babu gidan da nake jin haushi kaman gidanka, ba mutum da nake jin haushi kamar ka, amma a yanzu ba gidan da nake ƙauna kamar gidanka, ba mutumin da nake so kaman ka. Saboda al-islamu ya jibu ma qabla. Idan da a cikin kafirci mutum ya yi barna iri daban-daban, sannan daga baya karɓi musulunci ya kyautata musuluncinsa, to musulunci yana rusa dukkan kurakuran da ya aikata a can baya. Shi yasa a yanzu ka zo ka ce a to Hindu sai ka danna mata ashar ko ka zage ta, ƙwarai ba mamaki wani ya haka, saboda daga labarin da aka bayar ai kaga yana da sosa zuciya, yana da tada hankali. Sai ka ce kai duk da haka kai baka yadda da musuluncinta ba, to in Allah ya yarda da musuluncinta ya ka iya? Kuma waɗancan da suka kasance a zamanin annabi, suka rayu a zamanin annabi har suka yi imani da ke, ko da kuwa ya sha gwagwarmaya da su sun baki wahala, to fa suna da matsayi na musamman wanda kai a yanzu baka da wannan matsayi, kuma har abada ba za ka taɓa samun wannan matsayi ba. Ne yanzu kaga duk yadda ka yi, duk yadda ka yi ba za ka ga manzon Allah ba a nan duniya, sai dai ka gaishe a mafarki. Kuma ganin mafarki ma abin da za a tabbatar shine idan ka san sifofin annabi. Sai za ka je ka ɗauki littafin da aka yi bayanin sifofin annabi zalla sai ka karanta, ka san kowace sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ka san wannan kowace sifa ta manzon Allah ko kowace sifa, to in ka yi mafarki ka gan aka kaga wani mutum aka ce maka shine annabi ne wannan, to annabin ne ka gani. Domin saboda me? Saboda sifofin da ka sani zai tabbatar maka da cewa eh annabin ne ka gani. Wannan babu laifi don ka zo kana ba da labari ka ce kai amma alhamdulillah lalle jiya na ga manzon Allah. Sai ya ce maka to manzon Allah din yaya yake? Sai ka ce wani dogo ne zololo mai kaza kaza. Kaga duk wanda yaji zai ce a kai dai kaga wani malami kana son sa kawai dogo zololo shikenan. Sai kaga annabi shi ma kaman wannan ne. Ala ayi halin, akwai mutanen da suka yi adawa da musulunci a da, suka cutar da musulunci cutarwa ta hakika, sannan kuma Allah ya musu rahama daga baya suka zo suka karɓi addinin Allah. Lokacin da annabi ya tura mutane 70 mahaddata alkur'ani su je su karantar da mutanen waɗansu ƙauyuka, da suka je wani bakin ruwa suka zauna suka kwanta suka huta, sai aka samu wasu 'yan iskan ƙauyen sai suka zo duk suka kashe su gaba ɗaya. Aka ce manzon Allah bai taɓa samun tashin hankali kamar wannan ba. Don saboda me? Saboda bayan targaɗen da aka masa, wato an yi targaɗe wa musulunci ne gaba ɗaya. Sai sa manzon Allah da ya zo sallah kawai ya kama kunutu, yana ce Allah ka tsine wa Ri'ila da Zikawana da Usayya, asatillaha wa rasula. Allah ka tsine ma waɗannan mutane, Allah ka la'ance su, Allah ka la'ani wane, don kalman da yake fara kenan zahiri, Allah ka la'anci wane. Abu Hurairah ya ce sai da ya wata guda yana wannan addu'a. Amma kaga abin mamaki sai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sai Allah ta'ala ya ce ai al'amarin su ba a hannunka yake ba, idan Allah ya ga dama sai ya yafe musu kuma sai su zo su karɓi addinin Allah.
Bayan barnan da suka yi kuma sai da aka samu waɗansu daga cikinsu suka zo suka karɓi addinin Allah, suka ce abin da suka yi a baya sun yi kuskure, sun tuba. Manzo Allah ya ce shikenan, al-islamu yajibu ma qabla. Idan kuma Allah ya ga dama, au yu'azibahum, ko ya azabtar da su, su ki karɓan gaskiya har aje a kashe su ko su mutu haka, fa innahum zalimun, lalle su ɗin nan azzalumai ne, sun yi zalunci, don abin da suka yi mummunan abu ne. Amma daga baya waɗansu daga cikin su sun zo sun karɓi addinin Allah, sai manzon Allah ya bar ainihin la'antar su, sai ya bar wannan alkunutu din. Ina fata an gane. To saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, shi yasa annabawa da manzanni duk lokacin da aka zo aka musu tsageranci, aka faɗi maganan da bata dace ba, to su kuma suna lallaba mutane ne har zuwa lokacin da Allah zai ce to yanzu kan magana ta kare, waɗannan mutane halakar da su za a yi, babu maganan sassauci. To wannan an je Sidratul Muntaha kenan, an je magariyan tukewa. Allah ya kyauta. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laysa bi safaha, babu wauta tare da ni, walakinni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne, wani manzo ne daga wajen ubangijin halittu. Saboda haka ku saurare ni, ku yi imani da ni, ba ƙarya nake muku ba. Uballighukum risalati rabbi.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Sai ya ambaci sifofi guda uku. Waɗannan sifofi guda uku sifofin kowane annabi ne, kowane manzon Allah ya haɗa waɗannan sifofi guda uku, amma ba dole ne kowane malami kuma ya haɗa waɗannan sifofi guda uku ba, inda bambancin yake kenan. Uballigukum ko ubligukum, domin in isar muku da risala ta rabbi, saƙon Ubangiji na. Daga nan malamai suka samo al-iblag, shine kowane annabi ko manzo abin da aka ce ya isar shi yake isarwa. Abinda ya sa muka ce kowane annabi ko manzo, domin saboda malamai sun ce manzo shine wanda aka aiko shi da annabci, kuma aka ba shi sako aka ce ya faɗa wa mutane, kowa da kowa ya faɗa masa don ya zo kan hanyar Allah. Annabi kuma shine wanda aka ba shi sako, wasu suna cewa ya takaito a kansa, wasu kuma suna cewa a'a, yana ƙarƙashin wani manzo, shi yana matsayin kaman shine malami bayan manzo ɗin. Amma inda suka bambanta da malam, shi wannan ana masa wahayi, shi ma baya kuskure, saboda haka yana yin ƙarin bayani ne dangane da abin da manzonsa ko manzon da ya gabata ya zo da shi. Wannan malamai da dama sun tafi akan wannan. Saboda haka shi yasa idan ka ji an ce annabi ko manzo, to babban aikin su shine isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda za a samu malamai su ma suna ƙoƙarin isar da saƙon Allah, sai dai wani lokacin abin yayi nauyi, to malami kuma ko ya doje ba zai faɗa ba saboda maslaha, ko ya yi shiru ba zai faɗa ba saboda tsoro, ko ya yi shiru ba zai faɗa ba saboda me, saboda kwaɗayi. Ko ana iya samu wanda ya doje ba zai faɗa ba saboda maslaha. Aka ce waɗannan saboda masu hikima ne. Ba kowace tambaya ce za a yi maka ka ba da amsa ba. Akwai tambayan da idan ka ba da amsa za ta jawo matsala da bala'i, to sai ka yi shiru, sai lokacin da ya dace ka yi bayani sai ka yi bayani a kai. Sannan na biyu, mutumin da zai doje saboda tsoro, shi yana ganin in ya fito ya faɗa, to mai yiwa inda yake aiki za a kore shi, ko za a karya tattalin arzikinsa, ko za a kashe shi, ko wani abu makamancin wannan. To wannan shi ma yana da dalilin sa, wala Allah idan ya je lahira ya zama uzuri gare shi. Akwai kuma inda ba zai zama uzuri gare shi ba. Amma wanda ba da uzuri shine mai kwaɗayi, wanda yana tare da manyan ma'aikatan gwamnati, ko yana tare da manyan 'yan siyasa, ko yana tare da masu mulki ko masu sarauta. Saboda haka wani lokaci za su yi tambaya ma akan a faɗa musu menene abu kaza, to amma sai ya kauce saboda son zuciya, ba zai faɗa ba. Ko kuma yana gani maimakon ya yi gyara ya faɗi gaskiya ba zai faɗa ba, sai ya ja bakinsa ya shiru saboda abin da aka saba baki ko abin da yake samu kada a katse shi. Ko daman duniya ta riga ta dulmuyar da shi, akhlada ila al-ardi wattaba hawahu. Allah ya kare mu. To na ƙarshe wanda ba za a sa shi a cikin lissafi ba shine jahili. Wani za ka gana ce akramaka Allah an ɗaukaka shi abu kaza, menene matsayin kaza? To kaga wannan kowane matsayi yana iya ɗaukawa, don jahili ne bai sani ba. Ya ce wa mutane bai sani ba yana jin kunya, sai ya yanko abin da ya ga dama zai faɗa, kuma ko daidai ya yi to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kama shi da laifi. Domin ilimin addini ba a dakake, ba a guessing.
Saboda haka no guessing, no da kake ko ɗaya ba a yi. Allah ya kyauta. Shi ne ya ce uballighukum risalati rabbi, zan isar muku da saƙon Ubangiji na ne, wa ana lakum nasihun, ni ɗin nan mai nasiha ne gare ku. Mataki na biyu kenan, don babu annabi ko manzon da za a turo shi ya zauna ba zai wa'azi ba. To alhamdulillah, yanzu zaka samu duk wani wanda ya san abin da ya sani ko zai iya fassara Fatiha, shi ma za a wayi gari mai wa'azi ne, kuma abin da ake so kenan. Don za ka je inda su ba su san fassaran Fatiha ba, suna neman kai musu bayani, sai dai daidai ruwa daidai tsaki, inda Allah ya tsayar da kai nan za ka tsaya. Kada ka wuce gona da iri ko gona da menene da sassaɓe da ma ko menene, kar ka wuce, ka tsaya inda aka tsayar da kai. Shi yasa nasiha wannan tana kan kowa. Abinda ake nufi da nasiha shine ka faɗa wa mutane abin da zai amfane su, wanda kai kake aikatawa kuma kake son su aikata, domin ku yi tarayya cikin alheri dukan ku gaba ɗaya. Sai sifa ta ƙarshe, amin. Yace ni amintacce ne. To inda malamai da dama kuma suka faɗi kasa warwas kenan. Wani in ka ɗauko matsayi ka baki, to nan zaka gane gaskiyar malantarsa. Wani in ka ɗauko kuɗi ka baki, nan zaka gane gaskiyar malantarsa. Wani kuma in ka baki ya'ya mata su ya karantar da su, wai to nan zaka gane gaskiyar malantarsa. Allah ya zawwake. Shi yasa kowane annabi ko manzo ya haɗa waɗannan sifofi guda uku da annabi Hudu ya faɗa. Uballighukum risalati rabbi, domin in isar muku da saƙon Ubangiji na, saƙonnin Ubangiji na. Wa ana lakum nasihun, ni ɗin nan mai nasiha ne gare ku, wa'azi da karantarwa. Amin, kuma amintacce ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu waɗannan sifofi. Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Awa ajibtun, yanzu shin kuna jin mamaki ne, min ajli an ja'akum zikrun min rabbikum, saboda wai wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, kuna ganin wannan abu sabo ne, ala lisani, a bisa harshe na, ko ala lisani rajulin minkum, a bisa harshen wani mutum daga cikin ku? Daman an ce ido wa karaina, ya ce wanda nake gani kullum. Saboda kuna ganin na take a cikin ku, shi yasa ku karaina ne, kuna ganin Allah ba zai aiko ni a matsayin manzo ba. To kar ku ji mamakin wannan, kar ku karyata ni, ku saurare ni. Liyunzirakum, domin an turo ni ne domin yi gargaɗi gare ku. Wa kuru iz ja'alakum khulafa, ku tuna yadda Allah ta'ala ya sanya ku kalifofi ko masu mayewa, fil ardi, a bayan ƙasa, min ba'di qaumi Nuh, bayan mutanen Nuhu sun zo da suka karyata ki, Allah ya halakar da su, sai ya maye da ku. Tun lokacin da aka halakar da mutanen annabi Nuh, kwata-kwata mutanen da aka bar su a duniya aka ce ana tsammanin ba su wuce 80 da wani abu ba. Daga 80 da wani abu ne kuma aka samu hayayyafa gaba ɗaya. Shi yasa idan aka ce baban duniya na farko annabi Adam, sai a ce baban duniya na biyu kuma annabi Nuh. To tunda an share waɗancan, waɗannan kuma da suka zo ba su da yawa, suka yi ta hayayyafa, to ai wannan ma ni'ima ce, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kuka taru, kuka yi yawa, kuka kasance masu ƙarfi. Ya kamata ku tuna wannan ni'ima ta mayewa. Wa zadakum, kuma Allah ya ƙara muku, ala ma ata qauma Nuh, bisa abin da ya ba da mutanen annabi Nuh, fil khalqi basta, Allah ya ƙara muku halitta, ya daɗa faɗaɗa ku. An ce asali annabi Adam Allah ta'ala ya halicce shi ne a bisa zira'i 60. Kowa kuma idan zai shiga aljanna bisa zira'i 60 ne, wannan ya tabbata cikin hadisi. Don saboda in ba haka ba za ka ji daɗin gidan aljanna ba. Yanzu haka za ka ɗan feret, to me za ka ci a cikin gidan aljanna? Don kowa da kake ganin san ka duba za ka gan shi ɗan feret ne. Yanzu aka dafa wa mutum, duk mutum dukcin san aka dafa masa, in dai ba baiwa yake da shi ba ko ciwo, in aka dafa masa mudun shinkafa guda bai isa ya cinye ba. A sa maka mudun shinkafa guda da katuwar kaza a kai, sannan a gefe akwai farfesun kayan ciki ko kuma na wani abin da makamancin wannan, sannan a kawo maka ruwa galan guda a ajiye maka. Ai sai dai mutum bai da lafiya. To shi yasa a yanzu haka in ka shiga aljanna ba za ka yi walwala ba, ba za ka ji daɗi ba. Shi Yasa ka ce duk wanda zai shiga aljanna zai shiga ne bisa suran da aka halicci Annabi Adam, shine 60 zira'an, zira'i 60. To zira'i 60 ɗin nan haka suke, amma da aka zo kan Adawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara. Wannan shine ma dalilin da yasa malamai da yawa suke cewa eh lalle dogayen cikin su sun wuce 60, amma gajerun cikin su su ne masu 60. Tunda ayan Qur'ani da kanta ta ce wazada, kuma ya ƙara muku, wannan ma ni'ima ce, ya ƙara muku fil khalqi basta, bi ma'ana wazada lakum bastatan fil khalqi fi khalqikum. Allah ya ƙara muku faɗi a cikin halittanku, ya ƙara muku tsawo. Shi yasa an ka dubi tafsirai da yawa sai su ce tulukum zada tulukum, tsawonku yayi tsawo. A wata aya kuma Allah ta'ala ya ƙara musu ƙarfi lokacin da suka zo suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce a duniyan nan da wanda ya fi mu ƙarfi ne. Saboda an ce su ne farkon mutanen da za su mutum zai ɗauki gatarinsa ko kuma ainihin fartanyansa ko wani abu makamacin wannan, ya je ya samu dutse ya fafe ya yi gida a ciki da gatari. To kai yanzu ice ma ya gagare ka, da ƙyar za ka sare gatari. Noma ma da ƙyar za ka yi da fatanya noman ta yi kyau. To amma su za su ɗauki gatarinsu ko menene nasu su je su fafe ainihin dutse da hannunsu saboda tsaban ƙarfi. Bishiya kawai sai dai su kalmasa ta, in suka ga ta dame su sai su kalmasa ta kamar yadda kake kalmasa ciyawa, don kai ma wanda ka raina kenan. To saboda haka shi ma bishiyan babba ya raina saboda mai, saboda karfinsa. Wannan duk ina bayani ne domin a hankali a suranta irin matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su. Amma kaga gaskiya, duk irin matsayin da ka samu, gaskiya fa tana daidai da kai. Shi yasa gaskiyan da za a faɗa wa talaka ita za a faɗa wa sarkin garin su. Gaskiyan da za a faɗa wa maka a matsayinka na matalauci ita za a faɗa wa shugaban ƙasa ko gwamna. Shi yasa duk irin karkata hulan da ya ƙi faɗin gaskiya sai Allah ya casa shi, don babu wani bambanci. Don Allah ta'ala ba zai casa talaka ko matalauci saboda bai da komai ba, a ce gaskiyansa daban ne, gaskiyan wancan daban ne, dukkan su ɗaya ne kawai. Shi yasa komai ƙarfinka, komai mulkinka, komai ɗaukakanka, inda gaskiya ce gaskiya ce kawai. In kuma ƙarya ce ko ɓarna ce abin da kake aikatawa, ƙarya ce ko ɓarna ce kawai. Wannan shine. Allah ya taimake mu. Awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin kuna jin mamaki ne don wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin minkum, bisa wani mutum da gare ku, li yunzirakum, don ya muku gargaɗi. Wa kuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, ku tuna ni'imar Allah da Allah ya sanya ku mayewa bayan mutanen Annabi Nuh. Wa zadakum fil khalqi batta, kuma ya ƙara muku ƙarfi da tsawo a cikin halitta. Fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah, la'allakum tuflihun, lalle za ku kasance masu samun babbar rabo. Kun ga kenan har kusan ƙarshen lokaci yana lallaban su, amma me ya faru?
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, suka ce, ajitana lina'budu Allah wahda, kai wai yanzu ka zo ne don mu bauta wa Allah ke kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta musu tuntunin, ba za mu saurare ka ba, ba za mu yi imani da kai ba. Fatina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawari cewa zai same mu na azaba, mu ba za mu yi imani da kai ba. In kunta min as-sadiqin, idan ka kasance daga cikin masu gaskiya. Saboda haka ba za mu yi imani da kai ba, ko ma menene zai faru ya faru. Irin wannan an taba yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce me?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To ayoyin suna da yawa gaskiya. Ni da tunani na ya bayani akan cewa za mu tsaya a aya ta 70, ƙarshen bayanin kenan. To shi yasa na yi delay. Kuma Wani lokaci bayani yakan yi yawa ƙwarai da gaske, to amma tabi'atul hal ne. Wani lokaci zaka zo ka faɗi wani abu sai ka ga ya kamata ka ƙara bayani wa mutane domin su gane. Amma ina ganin mutane suna da shawari, suna iya abun nan, ko mu ɗauki karatun zuku ko mu ɗauki na fadadawa. Ok, to in dai haka ne, ina ganin sai mu tsaya a nan, sai kuma darasinmu na gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.